Lallai mutanen banza ba sa ƙarewa. Ina mamaki ta yanda na ga waɗansu fuskoki sun fito suna yin bidiyo, suna maganganu, suna jajanta wani al'amari da ya faru akan wannan fitsararriyar yarinyar mara tarbiyya, wacce take yin rayuwa kamar yadda aka tsinta, kamar ba ta da dangi, kamar ba ta da ƙannen uwa ko ƙannen uba in ma iyayenta sun mutu. Take rayuwa kamar tinkiyar kan titi, wacce ba wanda zai iya tsawatan mata, ba wanda za ta je gida izane ta yi mata faɗa. Ta ɗauki saɓawa Allah da saɓawa tarbiyyar da Musulunci ya koyar da mu a matsayin hanyar cin abinci, hanyar neman ɗaukaka. Ta ɗauki fito na fito da Ubangiji da hadisan Annabi a matsayin hanyar ɗaukakarta. Amma abin mamaki, abin takaici, wai ka ga lokacin da wata masifa za ta same ta akan wannan tafarkin, wai ka ga mutumin kirki iya jajanta mata, mutumin kirkin da lokacin da take yin wannan abun bai zo ya tsawatar mata ba. Masu tsawatar mata ma in yi comment section discouraging ɗinsa yake yi. Ya manta zai tsaya gaban Ubangiji, Allah ya ce wane yana saba mun, wane ya zo ya nemi wa'azi iya cewa ya bari, ka je kai discouraging ɗin ma mai hana ya bayan kai baka hana ba. Allah fa ya tambaye ka wannan. Amma abin mamaki, abin baƙin ciki, kaga abin da yake zama mutane su fahimta, wannan yarinyar, ni a ra'ayina, ko da a ce wani ibtila'i ne zai same ta na ta rasa wani sassan jikinta, in zai zama sanadiyyar da za ta tuba, ta hau tafarkin Allah, ta yi nadama ta cikin zuciya, ta nemi gafarar Allah kafin ta koma ga Ubangiji, to in ne mata fatan wannan masifa ta same ta, wallahi wannan shine alheri a gare ta, kuma shine ƙaunar da za ka yi mata. Kamata yi mu yi fatan abin da ya faru da ita ɗin nan, ta gane cewa Allah iya da hanyoyin kama ɗan adam. Wannan ai ishara yi mata, dan wannan ba ma kamu ba ne. To Allah ya sa ta bar wannan tafarkin, ko ba ta bar social media ba, amma ta canza role, ta zama mutum ne kirki. Idan ya so, sai ta kiyaye kanta da abin da zai biyo baya gaba. In ba haka ba, tafarkin da wannan yarinya take kai, in dai kai ba dabba ba ne, to fa ka san masifa a rayuwar wannan yarinya ba ta ga komai ba. Ina rantsewa da Allah, ku haddace na faɗa, in ba ta canza tafarki ba, in ba ta canza layi ba, masifa da bala'i a rayuwarta ba ta ga komai ba. Kai ma.